Labarina kashi na 5. Ku danna subscribe na tashar Dausayin Littafan Hausa a YouTube, sannan kuma ku danna ƙararrawa, sannan ku yi follow page ɗin tashar Dausayin Littafan Hausa a Facebook. Daga bakin ni Ismail Modibo, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa, musamman wannan littafi na Labarina da muke ciki a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani, namba wayata ita ne 09025991975, wato 09025991975. Littafin Labarina kashi na 5. Ba zan taɓa mantawa da ranar Asabar ɗin ba, muka je cikin Gaskiya Layout da Asim wani gida. Da farko fili ne a wajen, sai daga baya gidan ya bayyana kamar daga sama. Katafaren gida ne na masu da shi, ya ƙeru ƙwarai. Asim ya kama hannuna muka shiga wani falo. A nan ne na haɗu da samari sa'o'ina da yawa, ga dukkan alamu 'yan ƙungiya ne. Na yi sagalolo ina kallon su, wasu ma wallahi na san su. Bayan mun zauna sai wani mutum ya shigo, ga dukkan alamu shine shugaba. Yana fitowa kowa ya shiga taitayinsa, aka yi tsit. Dattijo ne da zai kai 50. Asim ya yi nuni da ni ya ce, "Ranka shi daɗe, ga Abdulaziz nan, wato Abdul da nake gaya ma, ya amince da shiga wannan ƙungiyar." Shugaba ya yi murmushi ya yi duba zuwa gare ni ya ce, "Yaro, ka shirya ka fara harka? Ba fa aba ce ta masu imani ba, ba aba ce ta masu tsoron Allah ba, ba aba ce ta masu kunya ba, ba aba ce ta masu mutunci ba, ba aba ce ta kamilallu ba, ba aba ce ta masu neman gafarar Allah ba, harka aba ce ta mutanen da shaiɗan ya riga ya mallaki birnin zuciyarsu, aba ce ta marasa kunya, marasa mutunci, shaiɗanu waɗanda ba su sa rai da rahamar Allah. Amfanin zunubi romo, za ka samu kuɗi, idan na ce kuɗi, daga kai har ƙarshen zuri'arka da dukkan wanda ya raɓe ka, babu maganar babu, sai dai akwai. Dole ka riƙa kawo dukkan wanda dodo ya baka umarnin kawo shi, dole za ka yi harka aƙalla sau 3 a sati, ranakun su zama Litinin, Alhamis da kuma Juma'a. Idan za ka ƙara to ya zama na Laraba, saboda waɗannan ranaku Allah yana sanya mutane albarka a cikinsu. Wannan ƙungiya ba a fita har mutuwa, kuma ba a tona asiri sai ga wanda kake da tabbacin zai shiga. Za a baka sirrikan tsafi guda 70,000." Zuciyata ko gezau, tuni Asim ya busar mini da zuciya. Abu ɗaya na ɗan girgiza shine idan dodo ya buƙaci jinin wani cikin 'yan uwana, don haka na ce na amince. Wannan sai ta zama ƙarshen maganar mu, yau na zama cikakken ɗan ƙungiya. Rayuwa ta fara canza mini a hankali, na canza, na ƙara kyau, na yi ɓulɓul, na gyara mana gida, na maida shi gini mai tsada, da na wadatar da iyayena da 'yan uwana, na keta rigar mutuncin da Allah ya mini, wato yanzu kallo ɗaya zaka mini ka tabbata lallai da magana. Na ce ai jari su Asim suka taimaka mini da shi na gwalagwalai a Dubai. Gaskiya ne hakan, amma kuɗin da nake samu na ƙungiya sun ninka na gwalagwalan sau miliyan. Lokacin da Abdulaziz ya zo nan a maganarsa, kuka ya ci ƙarfinsa, hawayen da ke kwaranya suka dame mummunar fuskarsa mafi baƙi daga kwalta. Su Al'amin kuwa ba mai kyakkyawan motsi, ji suke kamar su ɗauki bindiga su harbe kansu. Abdulaziz ya ci gaba da ba da labarinsa. Bayan kamar wata 3, wata rana na dawo na tarar da ƙannena matan suna hira a falo. Suna kallon TV, na shiga da kaya a hannuna. Alisa ta fara ganina ta tare ni da murna, Ajuwa kuwa sama-sama ta gaishe ni. A tunanina shauƙin kallo ne kawai, don kuwa haɗaɗɗen fim ake yi. Ta ƙura mini ido, wataƙila tana mamakin yadda na koma kamar arne. Na zauna na buɗe ledar na ciro wata sarƙa guda uku, zinare sai tana ta ɗaukar ido. Ajuwa ta yi sagalolo alamar mamaki ko tsoro. Cikin fara'ata na ce, "Sarƙa na siyo muku, na ga naku sun yi ƙaranci." Alisa da Aliza na tsalle suna murna suka amshi tasu da cewa, "Bari mu je mu nuna ma mamanmu." Ajuwa kuwa ta yi mursisi. Na miƙa mata nata, "Ajuwa, ga naki." Ajuwa ta kalli sarƙar, ba ta yi yunƙurin karɓa ba, ta kau da kai ta ce, "Ba zan karɓi wannan sarƙar ba sai ka gaya mini yadda aka yi ka samu kuɗin da ka siyo sarƙa mai tsada haka har wuya uku." Na kalli Ajuwa da yadda ta yi mursisi tana kallon TV. "Ajuwa, wannan wace irin magana ce? Ya nuna in fact kina zargina." "Of course ina zargin ka," ta katse ni. "Yaya, duk mai lura ya kamata a ce ya zarge ka. Ina mamakin da mama da baba ba su yi bincike a kanka ba. To in fayyace maka komai yanzun nan, ba sai an jima ba. Gaba ɗaya friendship.
Naka da Asim ban yarda da shi ba saboda wasu alamomi da na gani wanda ba zan iya zayyano masu ba a yanzu, da ma wasu sababbin abokai da ka yi wasu iri da ban gane musu ba. Lokaci ɗaya ka haɓaka, ka ce baban Asim ya baka jarin shago a Dubai. Na yarda da wannan magana, amma kuma ina lura da yadda kake gazar kuɗi sun fi ƙarfin shagon gwalagwalan naka, ko da kuwa ban taɓa gani ba. Gashi kullum kana daɗa fito da sabon salon ɓannatar da kuɗi. Ka gina mana tanƙamemen gida, ka maida mu makaranta mai tsada. Ka yi mana hidindimu da yawa da ba za su lissafi ba a yanzu. Duk na amince da wannan saboda na san bai fi ƙarfinka ba. Amma kam ka gaya mini yadda aka yi ka samu kuɗin siyan waɗannan gwalagwalai da kuma gaskiyar alaƙar ku da Asim. Na yi ajiyar zuciya na sai, Ajuwa, mamaki ɗaya da kika bani. Kin manta da idan Allah ya sanya wa mutum albarka a sana'arsa sai ya yi abubuwan da kowa zai yi mamaki? Ajuwa ta yi sauri ta yi shiru da farko, zuwa san ta dube ni ta ce, haka ne, amma fa wannan sarƙar duk ɗaya ana saida ta dala miliyan 1 ne, kamar yadda na gani a wani serial na MBC 1. Kaga kenan dala miliyan 3 kenan. Na yi murmushi na ce, ba haka ni na saya ba, sanin kanki ne ina harka da Larabawa na ƙasashe da yawa, ba ma na Dubai ba, masu ƙera gwalagwalai irin waɗannan. Da na gaya musu waɗanda zan ba ma, kuɗin ɗaya kawai suka karɓa. Kuma a kuɗin ɗayan ma sun rage mini kashi 40 cikin 100. Ajuwa ta yi shiru tana nazartar yadda nake maganar cikin natsuwa. Sannan kuma alaƙata da Asim alaƙa ce ta soyayyar gaskiya da amana. Kada zuciyarki ta kawo miki wani abu bayan wannan. Ajuwa ta amince da maganganuna, ta karɓi sarƙar tare da godiya, ta tashi ta je ta adana. Ta bar ni a kogin tunani ina tuna ranar da Asim ya kai ni ga shugaba na zama ɗan ƙungiya. Amfanin zunubi romo, tabbas ga romo ina sha na samu duniya. Amma lahira no service. Labari na, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin littafin Labari Na. Daga ni sai Asim a yau muka gurfana a gaban shugaba. Shugaba ya fara da Asim. Asim, Dodo ya umarce ka da ka kawo ɗan ƙanin mahaifiyarka Amir. Gabana ya faɗi na kalli Asim, amma na ga bai damu ba, sai ma cewa yayi, an gama, ranka shi daɗe. Na jinjina kai ina sauraron nawa. Kai kuma Abdul, ya yi nuni gare ni, gabana ya faɗi, na yi shiru ina sauraron sa. Za ka ba da Aliza. Aliza! Na katse shi bakina na rawa, hawayena suka fara kwaranya. Na riƙa tuno ‘'yar uwata Aliza, ba ita kaɗai ba ma, gaba ɗayansu yadda muka shaƙu da juna, yau gashi an buƙaci Aliza. Na fashe da kuka, na san dole na ba da Aliza tun da har aka furta hakan. A halin nan muka tafi ina mai ci gaba da kuka, Asim kuwa yana ta yi mini tsiya. Ba na son raguwar zuciya, tun da sanda za ka shiga an fashe ko da iyayenka ne kuma ka yarda, balle wata Aliza. Abdul, har yanzu imani ya ɗarsu a zuciyarka, hakan kuwa bai kamata ba, dama sai an kashe wani sannan wani yake rayuwa. Da haka ka share kawai, duniya ce. Na kama sharɓune, wani yanki na imani na ya fitar burgu fit, amma har yanzu ina juyayin da wuya in iya ba da ‘'yar uwata Aliza saboda ina masifar santa. Idan kuwa har aka ce lalle zan ba da ‘yar uwata Aliza, zan iya fita wannan ƙungiyar. To amma wani consequences ne ke bayan fita ƙungiyar, alhali tun farko an sanashe ni cewa idan aka shiga ba a fita? To a dai cikin littafin nan mai suna Labari Na, ni Ismail Maduma nake cewa mu haɗu a kashi na shida domin ci gaba wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa, musamman littafin Labari Na wanda muka fara shi a cikin watan nan daga bakin ni Ismail Modibo wanda na rubuta shi, na tsara shi kuma nake karanto muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.